Shugaban ƙungiyar samar da zaman lafiya da sasanta al'umma ta Arewa, Ambasada Lawal Uba, ya yi kira ga sarakunan gargajiya, dattawan Arewa da shugabanni tare da gwamnonin Arewa da su tsoma baki kan batun Maryam Sanda domin ceto rayuwarta ko don saboda 'yarta. Idan za ku tuna cewa Maryam Sanda da marigayi mijinta Allah ya azurta su da jaririya, kuma tana matuƙar buƙatar kulawa da tallafi a wajen mahaifiyarta. A takardar manema labarai da ya fitar, Alhaji Lawal Uba ya yi kira ga dattawan Arewa da su shiga tsakani saboda bai kamata ga jariri ya rasa iyaye biyu ba saboda tsananin ukuba mutuwa da babu shaida a kanta. Ya yi kira da cewa bai kamata kuskuren jiya ya shafi yarinyar ba. Ya yi Allah wadai da aikin Maryam, sannan ya yi ce dole ne a hukunta kowane mai laifi, amma ya fi dacewa idan aka tabbatar da gaskiyar laifi. Mr. Lawal Uba ya kara jaddada buƙatar neman afuwar da kuma neman taimako saboda Maryam ɗin ba sai don jaririyarta ba. Ya kuma kara da cewa ina adalci idan yaro ya girma ba tare da samun ƙauna da nuna kulawa ba. Wannan yana cikin aikin haɗin kai na Arewa da kuma roko ga shugabannin Arewa su sa baki kamar yadda suka san jariri ba zai iya shayar da kansa ba. Ya kuma yaba wa ɓangaren shari'a kan ƙoƙarin da suka yi akan kowa da kowa. Lawal Uba ya kuma yaba wa shugabanni Arewa kan ƙoƙarin da suke yi na riƙe mutanen Arewa a matsayin tsintsiya ɗaya da kuma gudunmawar da suke bayarwa wajen sassauta kai da kare al'ummansu daga cutar corona. Ya kuma yi musu addu'o'i kan shugabanni a Arewa tare da ci gaba da haɗin kai, tare da yin kira ga gwamnatin tarayya ta yi watsi da karar.